Gwamnatin Congo ta ce Rwanda ta da kiran tsagaita wuta bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace birni na biyu a gabashin ƙasar. A filinmu na lafiya zinariya za mu ji abubuwan da ke haifar da matsalar rashin riƙon fitsari a tsakanin mata.
Shi matsalar kala-kala ne, kuma a kowane rukuni na al'umma akwai wanda aka fi samun su da shi. Kama a na yara da irin nasu, na matan ma akwai wanda aka fi samu a mata waɗanda ba su da shekaru sosai.
To duka waɗannan dai za su zo muku ne a cikin shirin bayan na karanto labaran duniya. Ayyukan diplomasiya kan yaƙin Ukraine na ƙara ƙaimi gabanin tattaunawa mai muhimmanci da za a fara gudanarwa a kan rikicin a ƙasar Saudiya. Wakilin fadar White House a gabas ta tsakiya Steve Witkoff ya ce zai je Saudiya a yau kafin tattaunawar da za a yi da jami'an ƙasar Rasha. Tun da farko dai tsohon Firaministan Birtaniya John Major ya yi kakkausar suka kan matakin da Donald Trump ya ɗauka na tattaunawa da Rasha kai tsaye.
If America is not to stand behind its allies in the way
Ya ce idan Amurka ba za ta mara wa ƙawayenta baya kamar yadda duniya ta saba gani ba, to mun tunkari wani yanayi na daban, kuma a gani na yanayi ne mai haɗari. Ukraine ne ta ce ba a gayyace ta tattaunawar ba, kuma ba ma za ta je ba ko da an aika mata goron gayyata. A wani ɓangaren kuma Faransa ta kira taron shugabannin ƙasashen Turai a birnin Paris gobe Litinin domin tattauna batun tsaro a nahiyar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sama da mutane 100,000 ne a kudancin birnin Mykolaiv aka bar su ba tare da makamashi ba bayan wani hari da jiragen saman Rasha suka kai cikin dare akan muhimman ababen more rayuwa. Hare-haren dai kuma sun lalata gine-gine da magudanar ruwa tare da jikkata aƙalla mutum guda. Zelensky ya ce hare-haren ba su da wata alaƙa da halin da ake ciki a fagen daga, kuma kai hari kan ababen more rayuwa na farar hula ya tabbatar da cewa Rasha na ƙoƙarin shafe kowace irin rayuwa ce a ƙasarsa baki ɗaya. Ya ce duk waɗanda ke son zaman lafiya kuma suke shirin tattaunawa ba su aikata irin waɗannan miyagun ayyukan ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana aiki tare da Amurka don tabbatar da nasarar shirin shugaba Trump kan makomar Gaza. Yana magana ne yayin da yake karɓar bakoncin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio.
We have a common strategy and we can't always share the details of
Ya ce tsare-tsaren da muke da su iri ɗaya ne, kuma ba za mu iya bayar da cikakken bayani game da wannan shirin ba a bainar jama'a game da matakan da za mu ɗauka idan ba a sako dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Shirin nasa a Gaza dai zai ƙunshi kwashe al'ummar Falastinawa daga yankin, kuma Amurka za ta karɓe iko da zirin. Tun dai Falastinawa da ƙasashen Larabawa suka yi watsi da wannan matakin. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce Rwanda ta yi watsi da kiran da aka yi na tsagaita wuta bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace birni na biyu a gabashin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa mutane sun fito suna murna yayin da 'yan tawayen na M23 ke shiga tsakiyar garin Bukavu ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba. Ministan sadarwa na Congo Patrick Muyaya ya dage kan cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a Bukavu da kuma kare iyakokin ƙasar. Ƙasashen duniya dai sun gargaɗin cewa yaƙin na Congo na iya taɓarɓara tsaro a yankin baki ɗaya. Ana gudanar da muhawarar farko da za a yada gidan talabijin a Jamus tsakanin manyan 'yan takara huɗu da za su fafata a zaɓen shugaban gwamnatin ƙasar da zai gudana nan da mako ɗaya. Ɗan takarar jam'iyyar Social Democratic Olaf Scholz, wanda shi ke kan karagar mulki, zai fuskanci 'yan takara daga jam'iyyar CDU masu ra'ayin mazan jiya da AfD bai tsatsauran ra'ayi da kuma jam'iyyar Greens. Wannan dai shine karo na farko da AfD za ta fito da ɗan takara, amma sauran jam'iyyun sun ce ba za su yi aiki tare da ita ba. Shugaban jam'iyyar CDU Friedrich Merz shine ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, kuma ana masa ganin mai tsatsauran ra'ayi kan batun bakin haure da ke kwararowa cikin ƙasar Jamus. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga shirin lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin lafiya zinariya daga nan sashen Hausa na BBC, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu duba batun matsalar rashin riƙon fitsari a tsakanin mata.
To domin tattauna maudu'inmu na yau, na yi hira da wata likitar mata wadda ta ƙware a ɓangaren mafitsara da saukar mahaifa, wadda kuma ke aiki da babban asibitin ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Dr. Rukayya Muhammad Babandi ta fara ne da yi min ƙarin bayani kan yadda jiki ke samar da fitsari.
Fitsari kinga kamar tacaccen jini ne wanda koda take tacewa sai ta tara shi a guri da muke kira bladder, wato mafitsara kenan wanda yake kasan ciki. Kuma kamar balambalan ce din kika juya ta, wurin hurawan shine a ƙasa, balambalan din shine a sama. To kin ga wurin hurawar kamar shine inda fitsarin zai fito, shine ta gaban mace. To idan koda ta tace jini sai ya biyo dan bututu haka guda biyu a kowane ɓangare, kaɗan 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 har ya taru a wannan mafitsara. To ba za ka fara jin kana jin fitsari ba sai fitsari nan ya ɗan taru kamar ya kai kamar kofi guda, mil 200 kenan. Fitsari ɗin ya ɗan buɗe bangon ita mafitsarar, akwai jijiyoyi ƙanana, sai saƙo ya je ƙwaƙwalwa cewar a fitsari yana taruwa, a nemi wuri da za a je a yi. To ƙwaƙwalwa ita za ta yi processing ɗin wannan saƙo, sai ka samu wuri kafin ta cika kenan, dan za ta iya ɗaukan kamar 500 mils, wato kamar jaka ta pure water ko fiye da haka. So idan riƙen fitsari na mutum lafiyarsa ba wani damuwa, zai iya riƙe har wasu har lita guda, ba su samu inda za su je su yi ba kenan. Amma idan akwai matsala, za ka gama kafin ma ya kai 500 din wannan, kafin ya kai jaka tafiya wuta, sai shi jikin mafitsarin sai ya fara kamar tunzuruwa, sai ya fara motsewa, sai ka ji kawai dole sai ka je kai, sai ka ji matsuwa sosai. So idan baka je kayi ba, sai ka ga fitsari ya fara zuba.
To likita, ya girman wannan matsalar take?
To matsala ta kasa riƙe fitsari, wato wanda ake a turanci ake ce mata urinary incontinence. So wannan matsala ce babba saboda tana kawo kamar matsala na tsafta da kuma kamar abin da ake kira jin kunya, wato embarrassment, da kuma rashin sukuni. Ita dai ba za ta kwantar da kai ba a ce baka da lafiya, amma yana rikita mutane, yana rage musu jin daɗin rayuwa. So amma da yake mutane ba su fitowa, musamman mata, ba za a je a nemi taimako ba, sai a zauna a gida saboda kunya da kuma wasu yadda da suke suna ganin kamar ai kamar abu ne da yake zuwa da girma haka, kamar ba wani babbar matsala ba ne, sai a yi ta maneji, mutum ya ta zama da matsalar ba tare da ya je ya nemi taimako a asibiti ba. Akwai ƙididdiga da aka yi wanda ya nuna cewar kamar in kika samu mata guda huɗu, to guda ɗaya tana fama da wannan matsala. So babban matsala ce sosai.
To kamar da kike maganan girma, kamar daga shekaru nawa mace takan iya fara fuskantar wannan matsala na rashin riƙe fitsari?
Shi matsalar ta riƙe fitsari kala-kala ne, kuma a kowane rukuni na al'umma akwai wanda aka fi samun su da shi. Kama a na yara da irin nasu, na matan ma akwai wanda aka fi samu a mata waɗanda ba su da shekaru sosai, akwai kuma wanda aka fi samu a mata waɗanda suke da shekaru sosai, akwai kuma wanda aka fi samu da waɗanda ba su da lafiya.
To menene rabe-raben wannan matsalar ta rashin riƙon fitsari?
Akwai wanda muke ce masa urgency. Urgency shine kamar zaka ji fitsarin ya kama ka, in baka je ka abin nan ba zai fito. Wato ita mafitsarar ba ta iya ɗauka da yawa, ba ta aiki sosai. Zai iya yiwuwa saboda ko akwai wani ƙwayan cuta da yake tunzura ta kafin ta cika, ko kuma akwai wani abu da ka sha kamar su kofi, masu shan kofi da yawa, ko irin masu shan giya, ko wasu kamar mutane ai kowa da irin yanayinsa za ki ga. So akwai waɗanda kamar in sun ci abu masu yaji ko abu masu tsami dangin lemu da sauransu ko tumatir, yana tunzura ita wannan mafitsara ɗin sai ta matse. So kafin ka je sai kawai fitsari ya zuba. Akwai kuma wanda muke kira stress incontinence, wato shi kuma ma kawai mace tana ɗan yin tari ba za ma ta ji tana jin fitsari ba, kana ta kawai sai fitsari. Ko kawai
Wata kamar yadda masu ciki suke wa lokaci.
So wannan an fi samun sa a mata kamar waɗanda suka ɗan fara haihuwa, za ki ga wasu daga 30, 40 zuwa dai 50. So yara mata haka waɗanda ba su kai tsufa ba sun fi samun wannan. Me yake kawo shi? Akwai abin da muke kira shimfiɗa ta ƙasan ciki da muke ce mai pelvic floor, wato tsakanin ciki da waje. Waje kenan ina nufin tsakanin ƙafafuwan mutum. Kin ga ai akwai space, akwai kwankwaso, to akwai shimfiɗa.
Shimfiɗan nan kamar shimfiɗa ce ta tissues, zan ce tsoka ne haka da su tantani da sauransu don ya riƙe abin da yake ciki. To me akan wannan shimfiɗa? Akwai mafitsaran nan ɗaya, a bayanta akwai mahaifa, a bayan mahaifa kuma akwai wurin bayan gida. Kamar mutum uku ne akan mashin. Kin gane? Na gaba shi direban shine mafitsara, na tsakiya shine mahaifa, na baya shine bayan gida. To saboda ɗaukan ciki, nauyi na ciki ya sa wurin ya saki. Kamar fata ki ɗora mata abu mai nauyi lokaci mai tsawo, ai za ta ɗan saki haka kaɗan. So abin da yake faruwa kenan. To ita mafitsaran nan akwai hanyar kamar ƙaramin bututu da zai fito waje, kamar yadda muke misali da shi balan-balan. To wannan ƙasan inda ake hurawa shine yake biyuwa ta wannan pelvic floor ɗin, wato shimfiɗa ta ƙasan ciki. So da ɗaukan ciki da haihuwa, an zo haihuwa ma lokacin zaki ga saboda su kamar da yunkuri da mace take yi, wurin yana buɗewa, wurin yana ɗan samun ƙananan ƙananan raunuka wanda in lokaci ya ɗan abin nan yana warkewa da kansa, ba sai an yi wani magani ba. So kin ga ba za ki haɗa da wacce bata haihu ba da wacce ta ɗau ciki har ta haihu, so wurin ya ɗan saka. So idan mutum ya yi na abu tsakanin ita mafitsarar da inda fitsarin zai fito zai ɗan matse. So shi muna ce mai sphincter. To su waɗannan su ne stress incontinence. In shi wannan pelvic floor ko shimfiɗa ta samu ɗan matsala har shi wannan gate ɗin na mafitsara ya ɗan buɗe ƙofar ta ɗan canja yanayinta da aikinta ya ɗan taɓu, shine ake samun stress incontinence. Zaki ga mace ko ta tari ko ta ɗan matsa ko wani abu, zaki ga zaki ɗau abu a sama haka kan sai fitsari.
Kashi na uku kuma fa?
So kashi na uku shine ake ce mai overflow, wato ita yanayinta na ita mafitsara ɗin a jikin bangonta akwai jijiyoyi wanda na gaya miki suna kaiwa saƙo. To idan akwai wani rashin lafiya da ya kawo har wannan kaiwa saƙo ɗin ya samu matsala, kamar masu ciwon diabetes yana taɓa jijiya.
Ciwon siga.
Yana taɓa jijiya, ko kuma masu matsala talaka, ko kuma masu stroke. So wannan saƙon baya zuwa har ita mafitsarin za ta cika 1 lita ko abin nan, to kamar tanki ne ya cika, ai kin ga Zai zuba.
Sai zuba.
To shine ake ce mai overflow incontinence, wato ya cika ya batse har ya fara fita. Wannan ana samun sa marasa lafiya. Kashi na huɗu shine wanda ake samu yawanci a tsofaffi waɗanda ba su iya tafiya. Su ba wai ita mafitsarin ba ta aiki ba ko saƙonnin ba za su iya zuwa ba ne, ko saboda wasu suna keken guragu ko suna da wani dai rashin lafiya ko so ba za su iya zuwa, suna zaune kawai za su yi fitsarin. So wannan muna ce mai functional. So waɗannan su ne manyan rabe-rabe na shi incontinence. Amma na farko da na baki wannan stress ɗin da kuma urgency wanda kake ji ka matsu ka je ka ɗin, wannan guda biyu su suka fi yawa.
To kamar a tsakanin mata da maza, wanne za a iya cewa sun fi fama da matsalar, musamman idan ta aka dubi na wanda ya shafi girma, yawan shekaru?
A bincike yadda ya nuna, mata sun fi samun wannan matsala saboda kamar su ne suke da, musamman muka yi maganar stress incontinence nan, su suke ɗaukan ciki, su suke haihuwa. Su ma maza da nasu, amma nasu bai kai na mata ba. Amma matsalar shine na matan ma saboda kunya da kuma irin jin nauyin aje asibiti din, yawanci ba zuwa asibitin, ana zama ne da shi. Don ko lokacin muna jami'a akwai wanda muka zauna da su a hostels masu aure, zaka ji zaka suna cewa kai ina dan abu sai fitsari. So sai yanzu nake tuna ba duk kuma yawanci in kika duba waɗanda suka dan fara haihuwa ne, zaka ga kawai tari da sauransu, kuma ɗauka kamar abu ne kamar atisha. To kin ga yunkuri, atishawa yunkuri ne, ko irin masu tari ɗin nan. So duk waɗannan ya sa kamar an fi gani a mata maimakon maza.
Idan mace ta zo asibiti da wannan matsala, kamar waɗanne matakai ake ɗauka?
To idan mace ta zo asibiti aka tambaye ta aka duba ta, shi wannan matsala ta riƙin fitsari ya fi akan masu jiki. To za mu gwada nauyinta, BMI kenan. Za a duba ko tana da hawan jini, akwai ciwon suga, kuma yana sa a mutum ya ta fitsari sosai. Yawanci kuma mutane ma wasu ba su san suna da shi ba. Sai mun ma baka abin da ake kira bladder diary. In kuma da wani abu daga cikin bayanai sai mu yi kamar ko a duba koda ko a duba sauran abubuwa dai, ya danganta. Abin da muke yi da farko, muna karɓan fitsarin ne sai a duba saboda ƙwayoyin cuta.
Yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke haddasa su, saboda dole sai an san meye ya kawo. Kamar a wannan kashi hudun akwai wanda muke zaton shine matsalar ka, to sai mu kuma baka shawarwari a wannan ɓangare. Wato shi wannan shimfiɗa ita ma ana motsa ta, wuri ya yi ƙarfi. To wurin in ya yi ƙarfi sai ki ga shi wannan gate ɗin da ya ɗan saki ya abin nan sai ya koma daidai sai.
Yi wa mace aiki ko kuma ta kai ga shan maganin.
In har aka yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba a samu sauƙi ba, za ki ga wasu, za ki ga abin ba sa iya komai, ya taɓa rayuwarsu. Su wannan akwai aiki da ake yi. To tun da kin ga shi incontinence ɗin ko shi wannan fitsari da yake abin na gaya miki.